الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 163 a karatun littafin Al'adabul Mufrad na al-Imam Bukhari da muke gabatarwa. Ma a yau za mu karanta hadisi na 740, shafi na 241 kenan, zuwa hadisi na 742 insha Allah. Wannan darasi yana ɗauke da bayani akan girmama baƙo, ikramu dhaifi, girmama baƙo sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Babin da al-Imam Bukhari yake kenan shine babi na 310, babu ikrami dhaifi wa khidmatihi iyyahu bi nafsihi. Babi game da karrama baƙo. Idan aka ce ikram, karramawa, wato asali da Larabci a karamar rajul wa karramahu, ma'anarsa a'zamahu wa nasahahu. Idan aka ce a karrama bako, ana nufin a girmama shi, a yi masa hidima. Wa khidmatihi iyyahu bi nafsihi, mai gida ya masa hidima da kansa. حدثنا مسدد قال حدثنا عبد الله بن داود الخريبي عن فضيل بن غزوان الضبي عن أبي حازم، أبو حازم شين سلمان الكوفي الأشجعي، عن أبي هريرة، وفي حديث أبو هريرة أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم. Wato wani mutum ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, ya zo a wurare da yawa, yana kitabu tafsir, inda al-Imam Bukhari yake fassara wa yu'thiruna ala anfusihim. Shine hadisi na 3798. Wato yana hadisin ya zo a Sahihul Bukhari. Amma mutumin da ya taho ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, asabani jahdu, ya Rasulullah, wahala ta same ni. Wato yana nufin cewa ba shi da abinci. Fa arsala ila nisa'ihi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika gida, ya aika wa matansa ko za a samu abin da za a ci. Walam yajid indahunna shay'an, ba a samu wani abincin da za a ba mu wannan mutumin ba. Wato mutumin ya tafi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullahi, asabani jahdu, wahala ta sami ni, wanda shi ake nufi da al-mashaqqa min al-ju'i, yunwa ta tsananta gare ni. Akwai riwaya ta Fudail bin Ghazwan, wannan hadisin da muka karanta.
Ya zo isnadinsa ya zo a Sahih Muslim. Da ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutumin sai ya ce, inni majhudun ya Rasulullahi, wato na jikata, yunwa ta jikata ni, saboda ya samu kwanaki 3 bai ci abinci ba, kuma duk waɗannan kwanaki 3 yana azumi shi wannan mutum. Makasa salasata ayyam la yajidu shay'an yuftiru alayhi. In ka duba Fathul Bari, kitab tafsir, Ibn Hajar ya yi magana akai. Wa yusbihu sa'iman, zai ɗauki azumi ya kwana da azumi saboda bai samu abin da zai ci ba. Washe gari ba zai aje azumin ba. Hatta fatina lahu rajul min al-ansar yuqalu lahu Sabit bin Qais al-Ansari. Akwai riwaya da ake cewa Sabit bin Qais wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato shine wanda ya ma wannan mutumin hidima ya ba shi abin da zai ci, amma riwaya tana da rauni. Mu je karatun. Abu Hurairah ya ce inna rajulan ata an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa ba'atha ila nisa'ihi, sai manzon Allah ya aika wa matansa, wato ya aika musu, yana buƙatar idan akwai abinci a kawo saboda a ba mu wannan mutum. Fakunna, sai matan suka ce, ma ma'ana illal ma'u, babu abin da ke tare da mu a gidan nan in ba ruwa ba. Hadisin ya zo a Sahihu Muslim, lafazin da ya zo shine fa arsala ila ba'd nisa'i, annabi ya aika ma wata matarsa, fa qala, sai ta ce, wallazi ba'asaka bil haqqi ma indi illa ma, ina rantsuwa da wanda ya aiko ka da addinin gaskiya, babu komai a tare da ni in ba ruwa. Thumma arsala ila ukhra, wannan matar da ta faɗi haka sai annabi ya aika ma wata matar, fa qalat misla zalika, ita ma ta aiko masa irin wannan amsa. Manzon Allah ya sake aika ma wata matarsa, hatta kunna kulluhunna misla zalika, ya zama irin amsa guda ɗaya matan suke aiko wa annabi sallallahu alaihi wasallam. La wallazi ba'asaka bil haqqi ma indi illa ma'u, babu abin da ke tare da ni in ba ruwa ba. Kamar sun hada baki matan annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya gidajensa ba a samu abin da za a ba wannan mutumin ya ci ba. Masana hadisi suna cewa wannan ya auku ne a farkon wato hijiran annabi sallallahu alaihi wasallam, kafin a samu fathu Khaybar, domin bayan fathu Khaybar annabi sallallahu alaihi wasallam yana tanada ma iyalansa abin da za a ci na shekara guda, wato yakan adana abincin da za a ci tsawon shekara guda ba a buƙatar komai. Amma kafin wannan lokaci rayuwar daban take, manzon Allah bai samu wannan wadatar da wato za a iya ajiye abinci a gida, saboda haka ana iya zuwa neman abincin ba a samu. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika wa iyalansa gaba ɗaya suka ba da wannan amsa, faqala rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai manzon Allah ya ce, man yadummu aw yudifu hadha, wato wa zai rungumi wannan, kamar wa zai ja wannan ya ba shi abinci, ko kuma wa zai yi liyafa ga wannan. Ɗayan biyu, ko dai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man yadummu aw man yudifu hadha, wato waye zai yi liyafa ga wannan. Babu shakka hadisin ya zo da lafuza daban-daban. Akwai lafazin da ya zo da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala rajulin yudayyifuhu hadhihi al-laila yarhamuhullah, shin babu mutumin da zai yi liyafa ga wannan mutumin na daren yau kawai, idan yayi haka Allah zai masa rahama? Manzo Allah ya tambaye sahabbai, akwai mutumin da zai ma wannan mutumin liyafa na daren yau kawai, idan yayi haka to Allah zai masa rahama. Wato kamar annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman wanda zai ciyar da wannan mutumin, sakamakon ciyarwan kuma Allah zai masa rahama. Kaga Abu Hurairah yadda ya ba da labarin nan ya ce a tarajul ko wani mutum ya zo ya koye ne, shi ne shi Abu Hurairah ne da kansa abin ya faru da shi, amma ya ki faɗan sunan shi. Yace wani mutum ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato yunwa ta dame shi, ba shi da abin da zai ci.
Shi kansa Abu Huraira abin ya faru da shi, wanda ya taho a riwaya ta Imam Tabarani, ja'a zalika mufassara. Fa qala rajulun min al-ansar, sai wani mutum da jin haka, tunda har manzon Allah ya ce akwai wanda zai ma wannan mutumin liyafa a daren yau, Allah ya masa rahama, kaga ko baka da abinci zaka ce ni ne, saboda ka samu rahama Allah. Nan take mutumin ne ya ce ana, ni ne ya Rasulullah, kuma shi fa bai da abincin ba, ba saboda fatan ya samu rahama Allah. Shine Abu Talha Zaid bin Sahal al-Ansari, wanda hadisin al-Imam Muslim ya fito da sunansa a fili, yana babu ikramu dhaifi wa fadli itharihi, sahih Muslim. Wannan hadisin na Abu Huraira yanda ya zo a sahih Muslim ya ce faqama rajulun min al-ansari yuqalu lahu Abu Talha. Da jin haka sai wani mutum daga cikin musulman Madina ana kiransa Abu Talha al-Ansari, sai ya miƙe ya ce ana, ni ne ya Rasulullah. Mutum da ya ce ni ne, shikenan sauran sahabbai kuma babu wanda mutum zai dole sai dai haƙura. Fantalaka bihi ila imra'ati. Saboda haka sai Abu Talhata ya tafi da wannan bako da wannan mutumin zuwa ga matar shi, wato zuwa gida kenan. Fakala, lokacin da ya iso gida sai ya ce akrimi baifa rasulillah, ki daraja bakon manzon Allah. Ya gaya wa matarsa, ya bar bakon a waje ya shiga gida. Da ya shiga gida ya ce to ina tafe da bako, bakon dan kuwa ba nawa ba ne, bakon Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda haka ki daraja shi. Wannan shi yasa Imam Bukhari ya yi babin suna ikramu dhayf, akrimi dhayf rasulillah. A riwaya ta Imam Ibn Hibban, sai matan ta ce masa dhayf rasulillah, kace bakon manzon Allah? Yace eh, bakon manzon Allah. La tadakhiri anhu shay'an, don haka tunda kika ji na ce bakon manzon Allah, kar ki rage ba komai, wato na hidima da za a yi, duk irin hidimar da za a yi a daraja wannan bako, to yau ai kai shi ne hikimar cewa bakon manzon Allah ba bakon shi ba. Kaga ta sani cewa wannan bako ne na musamman. Fa qala, sai ta ce ma inda na illa qutul lisbiya, ba mu da komai sai abincin yara, in ji matar. Kaga shi mutumin da karambani ya ɗauko bako ya zo gida kuma ba abinci. Fa qala, sai ce duk da haka an dai samu, hayyi ta'amaki, ki shirya abincinki, wa aslihi sirajaki, kuma ki gyara fitilarki, wa nawmi sibyanaki, ki sanya yara su yi bacci. Kaga abincinsu ne ba ko zai ci. Nawmi sibyanaki idza aradu asha'a, ki sanya yaran ki su yi bacci idan sun nemi abincin dare, shine asha, al-asha, abincin dare. Akwai riwaya da yake cewa kamar a sahihu Muslim, fa'allilihim bi shay, wato ki ɗauke hankalinsu da wani abu, wato sakkinihim, idan ma sun nemi abinci ki ɗauke hankalinsu. Idan aka ce allilihim bi shay'in min allalahu bi shay'in, bi ma'ana alhahu, wato ki shagaltar da su da wani abin wasa wanda har hankalinsu zai bar tunanin abincin. Me hikimar haka? Me yasa ba a ce ba yaran su taho wajen bakon ba? Sai ya mata umarnin ta raba yaran da ba. Annahu qasada annahum in yaru akla dhayfi fayashtahu kama huwa adatul awlad. Shi yaro koda ya koshi, idan ya ga mutum yana cin abinci yakan nuna yana so. Saboda haka yasa koda gidanka yara na wadace, idan kai bako sai ka ji kunya. Saboda yaran za su taho, abin da ka ba mu bakon za su zo, lemo ne ya su taho su zauna suna so su sha. Shi yaro ba wai yunwa ke sa shi wannan ba. Wannan bako ne na manzon Allah, ba a son a samu abin da zai bata rai. Maza ki raba yaran nan da su. Fa idza dakala dayfuna fa arihi annana na'kul. Idan bako ya shigo, ki nuna mana kamar muna cin abincin. Hadisin yana Sahihu Bukhari, kitabu tafsir, inda yake fassara yusiruna ala anfusihim. Bayan ya gaya mata haka sai ya ce wa natwi butuna laylata, mu ni da ke za mu dame cikin mu a daren yau, wato za mu dame cikin mu a daren yau, ba za mu ci komai ba. Fa fa'ala, sai ita matan ta yi haka.
Mu ci gaba. Yace fa hayyat ta'amaha, sai matan nan ta shirya abincinta, wa aslahat sirajaha, kuma ta gyara fitilarta, wa nawwamat sibyanaha, kuma ta sa yaran da suka yi barci. Thumma qamat ka annaha tuslihu sirajaha, sai ta miƙe kamar tana gyara fitila bayan ta kunna fitilar ta kawo bako ya shigo ya zauna. Fa atfa'athu, sai ta kashe fitilar. Wa ja'ala yuriyanihi, sai suka riƙa nuna masa. Ja'ala yuriyanihi, suna nuna mar annahuma ya'kulani, suna nuna mar cewa su ma suna ci, alhali ba ce suke ba. Wa ba ta qawiyai, suka kwana wato suna dame da cikunansu. Idan aka ce qawiyul batan, ana nufin qamirul batn, wato wanda ya dame cikinsa, yana da yunwa amma dai ya dame cikinsa. Me ake nufi da cewa suna nuna maka kuma suna ci? Wannan ya taho a wata riwaya, wa ja'ala yatalammatu wa tatalamma, wato sai suna tauna, ita ma tana tauna, mijin yana tauna, cap cap cap, shi ma mijin shi ba ko ya ɗauka su ma ci suke, suna tauna bakin su kamar abinci ne a cikin, alhali ba abincin. Hatta ra'a dhayfu annahuma ya'kulan, bakin ba ko yana ga kamar wato su ma cin abincin suke. Wannan ya zo cikin Fathul Bari, yana mujallar na 10 shafin 275. Falamma asbaha, Abu Hurairah ya ce lokacin da gari ya waye, gada ila Rasulillah, sai suka yi sammako ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sallar asubahi kenan. Bayan an gama sallar asuba, faqala, sai manzon Allah ya ce laqad dhahika Allah, lalle hakika Allah ya yi dariya. Waje kuma ya taho da riwayar dhahika Allah lailata, a daren yau Allah ya yi dariya. Manzon Allah ya gaya musu haka. Sannan ya taho da wanda lafazi, a daren yau Allah ya yi dariya. Au ko kuma ya ce ajaba min fi'alikuma, Allah ya yi mamakin abin da kuka aikata. Akwai riwaya da ya taho min sani'iki, abin da kika aikata Allah ya yi mamakinsa. Ya taho a kitabu tafsir na Sahih Bukhari, min fulan wa fulana. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam wato gari ya waye, yake gaya musu cewa a daren yau Allah ya yi mamakin wane da wanci, ya kira sunansu. Kuma wannan ya taho a Sahih Muslim, babu shakka ɗin nan, dan kaga ya ce au imma Allah ya yi dariya a daren yau, ko kuma ya yi mamaki game da abin da kuka aikata. Kowanne ya taho da lafazi wanda babu shakka a kai. So hadisin ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nan take wa anzalallahu, sai Allah ya saukar da aya ta 9 ta suratul Hashri, wa yu'thiruna ala anfusihim, suna fifita wasu akan kawunan su, walau kana bihim khasasa, ko da suna da buƙata. Da larabci idan aka ce al-khasasa al-faqr, wannan ya zo cikin Lisanul Arab, mujallad na 5 shafin 81. Walau kana bihim khasasa, wato Allah yana cewa mutanen Madina suna fifita wasu a bisa kawunan su, ko da kuwa suna da buƙata akan wannan abin da suka bayar din. Wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun, wanda ya tsare makon ransa, to waɗannan su ne masu tsira a kiyama. Allah ya saukar da wannan aya. Kuma hakika wannan shine sababi mafi inganci na saukar ita wannan aya. Don zaka ga sababin saukar ayan nan, zaka samu labarai daban-daban, amma wannan shine abin da ya inganta, kamar yadda ya zo cikin Fathul Bari, Ibn Hajar ya yi magana akai, mujallal na 7 shafin 149. Hadha huwa al-asahhu fi sababi nuzul hadhihi al-aya, dalilin saukar ita wannan aya kenan, wato dalili mafi inganci. Wannan hadisin da muka karanta yana Sahihul Bukhari, babu manaqib al-ansar walladhina tabawwa'u dara. Yana Sahihul Bukhari, kitabu tafsir, yana daidai fassaran aya 9 ta suratul Hashr. Kuma Imam Muslim ya kawo shi a babu ikramin dhayfi wa fadli isarihi min awjuhi, ya kawo shi ta fuskoki da yawa. Shine hadisin 172. Hadisin yana Sunan Tirmidhi, Sunan Nasa'i, Sahih Ibn Hibban, haka na Mustadrak al-Imam al-Hakim da littafin hadisi da yawa.
Kuma akwai misali wanda yake kama da wannan. Wannan hadisin Abu Huraira ne, kuma kamar yadda muka ce, shi ne abin ya faru da shi, shi kansa Abu Huraira ba shi da abin da zai ci, ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya nemi cikin sahabbai wa zai taimaka ya ciyar da shi, abin ya faru da shi. Anas bin Malik ya ba da labari, saboda Anas wato a gidansu ne abin ya faru. Mijin mahaifiyarsa shine Abu Talha, shi ne wanda ya liyafa ga Abu Hurairah. Anas ya ce dalilin saukar wannan aya ta 9, wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, nazalat fi rajulin min al-ansar, arsala an-nabiyyu ma'ahu dayfan min adyafi. Manzon Allah yana da bako daga cikin bakinsa, ya tura ga wannan wato musulmin Madina ne. Fa ata bihi manzilahu, ya taho gida. Fa qalat lahu imra'atuhu ma hadha? Matarsa da ta ga bako ta ce me ya faru? Qala, sai ya ce hadha dayfu rasulillah, wannan bakon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ta ce wallazi ba asa Muhammadan bil haqqi ma amsa indana illa qursu. Ina rantsuwa da wanda aiko Muhammad da addinin gaskiya, gidan nan gaba ɗaya yau ba mu yi yammaci da komai ba face waina ɗaya tak. Fa zalika al-qursu li aw laka aw lil aw lil khadim. Wannan wainar kuma ba za ta ishi mutum biyu ba, ko dai ni kaɗai in ci, ko kai kaɗai, ko ba ko mai mana hidima ci. Kala sai ce to duk mai haƙuri mu ba ba. Asridi hadha al-qursa wa adimihi bi samnin thumma qarribi. Ki nemo mai a dan gyaran wainar, saboda ka samu mai a dan kara a gefen shi. Wa amril khadim yutfi'u siraja, idan bako ya taho zai ci abinci sai ki gaya wa mai miki hidima ya kashe fitila. Wa ja'alat tatalammahu hiya wa huwa. Saboda haka da lokacin da bako ya taho ya zauna, sai tana tauna, mijin ma yana tauna, kamar suna cin abinci, hatta ra'a dhayfu annahu ma ya'kula, dan bako ya ga kamar suna cin abincin ne. Wa asbaha fa salla ma'a rasulillah, da gari ya waye sai mai gida ya tafi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka sallar asubahi. Fan sarafa rasulullah, manzon Allah yayi sallama, an gama sallah sai ya ce aina sahibu dhayfi, ina mai bakon jiya? Da ya faɗa sau uku. Wa rajulu sakitun, mutum ya yi shiru. Can sai ya ce ana sahibu dhayfi, ni ne na sauƙi bako jiya. Kala sai manzon Allah ya ce haddathani Jibril, mala'ika Jibril ya ban labari anna Allah ta'ala azza wa jalla dhahika, Allah ya yi dariya hina qulta li khadimika, lokacin da kake gaya mai hidimar ka ɗin nan, atfi istiraja, ku kashe fitila. Lokacin da kuke faɗin wannan kalmar Allah ya yi dariya, sai Allah ya saukar da wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Akwai abubuwan lura guda uku muhimmai game da wannan hadisi. Abu na farko, hadisin yana ɗauke da ladubba masu yawa, wanda da yawa al-Imam an-Nawawi ya ƙirga su a sharhin hadisi, wato a sharh Sahih Muslim juz'i na 14 shafin 209. Hada al-hadis mushtamilun ala fawaid kaseera. Al-Imam an-Nawawi ya ce hadisin nan yana ɗauke da fa'idoji masu yawan gaske. Daga cikin fa'idojin, ma kana alaihi nabi wa ahlu baitihi min az-zuhd fi dunya, irin rayuwar da manzon Allah ya da iyalansa, wannan abin misali. A ce an samu wani yana buƙatar taimakon abinci, manzon Allah ya aika gida ɗaya bayan ɗaya na matansa, ba a samu abin da za a ci ba, babu komi sai ruwa. Wa sabri alal ju'i, da kuma haƙuri da yunwa. Suna haƙuri da yunwa wa dhiqi halin duniya, da kuma kunci na rayuwar duniya. To manzon Allah ya fifita wannan, manzon Allah ya zaɓi haka sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda wannan abin misali. Na biyu, ma kana alaihi annabi sallallahu alaihi wasallam, yani abin misalin da annabi ya nuna mana ga wannan hadisi, wato shine idan babban mutum yayi bako, kada yayi ƙoƙarin neman wanda zai yi wa wannan bako hidima, sai ya fara da kansa. Yabda fi muwasati dhayfi bi nafsi.
Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da wannan mutum ya ce wahala ta same shi bai da abin da zai ci, manzon Allah bai ce to wa zai taimaka ba, sai ya fara da gidansa. Ya ce a je gida a tambaya ko akwai abinci. Sai da aka zagaye gidajen matansa kaf ba a samu ba. Sannan sai ya nemi wanda zai taimaka ya yi liyafa ga wannan bako. Kaga kenan za ka yi ƙoƙari ka yi hidima ga bakonka da abin da kake mallaka, sai idan ya gagara za ka nemi taimako. Wa man yatrukuhum bi nafsihi fa yuwasihi min malihi awwalan bima yatayassaru in amkana. Abin da ya sawwaka shi za ka gabatar da shi ga hidima, wato hidimar bako, gwargwadon abin da za ka iya. Summa yatlubu lahu ala sabili ta'awun ala birri wa taqwa. Idan ya gagara to sai ka nemi taimako wajen abokai da aminai makusanta, tunda baka da yadda za ka sauƙi bakon sai ka nemi taimako in ma makwabci ne ko dan uwa, amma sai ka fara idan gida abu ya gagara sannan sai ka yi haka. Wannan ita ce sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda Allah maɗaukaki ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Muna da abin koyi game da rayuwar manzon Allah. Saboda haka duk sa'ilin da kaji wani hadisi sai ka auna da yadda rayuwarka take. Al-Imam an-Nawawi ya ce kuma wannan ya nuna cewar manzon Allah yakan nemi taimakon sahabbai a hali na tsanani. Abinda ya gagare shi sai ya ce to akwai wanda zai yi kaza, kaga bai tilasta musu, bai ce musu ina wani je ka sauƙi bakon nan ya zama dole. Manzon Allah baya haka. Ya ce akwai wanda zai yi liyafa ga bakon nan, ni kuma in roƙa masa Allah ya mishi rahama. Kaga neman taimako yayi. Amma za ka ga wani malamin zai ce wane je ka sauƙi bako, umarni zai bayar. Wannan bai kama da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Yace daga ciki akwai wannan labarin, babban abin da ke nuna mana shine matsayin daraja bako, matsayin a daraja bako kuma a fifita shi, a bashi wani abu wato wanda hatta mai gida da iyalai ba za su sami shi ba. Wanda wannan hadisin ya ba mu misali akai tunda Allah ya saukar da aya akai. Kaga Allah ya tabbatar da abin da mutanen gidan nan suka yi daidai ne. Da a ce sun yi laifi, babu shakka da Allah tabaraka ta'ala zai faɗa, zai ce abin da suka yi nan ba daidai ba ne. Sai zama Allah ya saukar da aya yana ƙarfafa mu abin da suka aikata. Idan ka yi bako ka daraja shi ta inda ko da kai mai gida da iyali za ku aje jin daɗin, bakon ya ji daɗi. Shine abin da Allah yake nufi da cewa wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Kaga Allah bai kushe ba, ya yaba, har ma ya ƙara da cewa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Wanda ya nuna ka fifita bako, ka daraja shi, ka bashi wato karimci, abu ne wanda ya dace da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan hadisin yana nuna falalar shi wannan sahabi da ya sauƙi wannan mutum da matarsa, tunda har Allah tabaraka ta'ala ya yi dariya kan abin da suka aikata. Kaga ya nuna Allah ya ji daɗi abin da suka aikata. Kuma al-Imam an-Nawawi ya ce wannan labarin yana nuna mana al-ihtiyar fi ikrami dhayfi idza kana yamtani'u minhu rifqan bi ahli al-manzil. Sun yi wani abu na dabara, kuma dabara ba ta zama laifi ba. Idan mun zauna za mu ci abinci sai ki kashe fitila, kaga dabara ne wanda shi bakon ya yi zaton ana ci alhali ba ci ake ba. Kamar dabara ce, ba za ka ce munafinci suka yi mai ba, sun yaudare shi la. Wato wannan ya nuna tunda har sun yi abin ne saboda su daraja wannan mutum ba laifi ba. Fa innahu law ra'a qillata ta'am, inda ba su yi haka ba me zai faru? Ba kuma zai ci ba. Saboda lokacin da aka kawo abinci sai ga duk ba sa ci, kuma ya ga abincin kaɗan ne. Wa annahu ma la ya'kulani ma'ahu lam tana min al-akl, shi ma ba zai ci gaba da cin abincin ba, zai bari. To shi yasa suka yi wannan dabara ne. To a nan lokacin da mai gida ya taho yake tambayar matarsa, ta ce babu komai sai dai abincin yara. Kenan idan aka yi bako ana iya hana yara abinci, a ɗauki abincin a bama bako? La, ba haka ba ne. Malamai suna cewa hada mahmulun ala anna sibyan lam yakunu muhtajina ila al-akl. Yaran ba su buƙatar abincin. Da a ce yaran suna buƙatar abincin, Law kanu ala hajatin bihaythu yadurruhum tarkul akli lakana it'amuhum wajiban. Da dai a ce yaran suna cikin yunwa mai tsanani ta inda za su cutu in ba su ci abincin ba, ba daidai ba ne a bar yara a ciyar da ba, ba daidai ba ne, saboda ciyar da su shine wajibi. Yajibu taqdimuhu ala diyafa, wajibi ne a gabatar da ciyar da yara kafin ba. A nan abin da yasa aka yaba ma abin da suka aikata, saboda yaran ba za su cutu ba saboda wannan abincin. Yaran ba za su cutu ba a dalilin wannan abincin da ba su ci ba, wannan shi yasa ba a nuna wato sun yi laifi ba. Amma idan da a ce za su cutu, babu shakka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar a kai. Wa qad asna Allahu wa rasuluhu ala hadha ar-rajuli wa imra'atihi. Al-Imam an-Nawawi ya ce gashi ma Allah da manzo sun yaba ma wannan mutumin da matar shi. Fadalla ala annahuma lam yatruka wajiban, saboda haka ya nuna cewa ba su bar wani wajibi ba. Da sun bar wajibi da Allah ba zai yaba musu ba. Bal ahsana wa ajmala, sun kyautata abin da suka aikata. Wa amma huwa wa imra'atuhu fa asara ala anfusihim bi ribahuma. Shine gida da matarsa sun yarda su kwana da yunwa, kaga da yardan su ne, ma hajatihima, duk da cewa suna da buƙata din su kansu, amma sun yarda su kwana da yunwa saboda me? Saboda su ciyar da wannan mutumin domin daraja manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai Allah ya yaba musu da aya ta Alqur'ani, wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Kaga wannan ya nuna ana kwadaitar da mu mu fifita son dan uwa musulmi akan namu. Kuma wannan duk malaman suna sun ijma'i akai. Fadilatul isar bi ta'am wa nahwihi min umuri dunya. Duk abin da ya shafi rayuwar duniya, abin da ya shafi rayuwar duniya ana son ka fifita wani akan kai kanka. Duk abin da ya shafi rayuwar duniya, abinci ne, tufafi ne, dan ka fifita ka ba wani ba kai laifi ba. Amma idan ta sashin ibada ne fa, amma qurbat, malaman suna suka ce fal afdal Allah yusir biha, ba daidai ba ne ka fifita wani ta sashin ibada, kar ka fifita wani. Ta inda muka yi kuskure kenan, ta sashin ibada muna fifita wasu. Misali a nan, mutum ne yana sahu, sai ga wani babba ya zo, sai ya ja baya, sai ya ce shiga. Wannan sashin ibada bai kamata ka fifita wani ba, tunda har ka tsaya don ibada ga Allah, ya za ka fifita wani shi ya kusanci Allah kai kai baya? Ba daidai ba ne. Kamar misali ta sashin aikin hajji, za ka ga mutum ya samu kuɗin aikin hajji, sai fara biya ma babansa da mamansa kafin shi ya. Wato nan kamar kana ma Allah gyara ne. Shi Allah ya fi ka sanin babanka bai je maka ba, mamanka ba ta je ba, sai ya baka bai ba su. Sai ka nuna, a to ai Allah abin da ka yi ba haka ya kamata ba, ai baban ya kamata ya fara da maman kafin ni. Kai kana ganin gwaninta ne, baka gane kuskure ka aikata. Allah ya san babanka da mamanka ba su taɓa zuwa maka ba, ya sani, bai ba su ba sai ya baka. Me ya kamata kai? Ka tashi ka je maka ka sauke farilla. Sannan idan Allah ya kawo maka hali sai ka yi biya wa iyayenka. Wannan shi ne wajibi. Bai kamata ka fifita wani ta sashin alqurbati, kusantar Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma zaka ga hatta ta sashin layya haka muke. Mutum ya samu rago da zai yi layya, ya ce babana bana ba shi da rago, saboda haka sai ɗauki rago ya kai gidansu, shi kuma ya aika kasuwa a sayo nama. To kaga ya shirye. Ragon layya shi ma ibada ne, kusantar Allah ne tabaraka wa ta'ala. Don da Allah bai ba wa mahaifinka ba, Allah shi ke bayarwa. Bai ba ma babanka ba ya baka, kai ne ya wajaba a kanka, domin layya wajibi ne, shine mafi inganci. Kai ne yake wajaba gare ka ka gabatar da wannan layyar a maimakon iyayenka. To ta sashin abin da ya shafi al'amari na duniya, malaman suna sun yi ijma'i akan yana da kyau ka fifita wani. Saboda haka ita wannan ayar ba ta nuna ana fifita mutum a kowane hali. Yusiruna ala anfusihim, yusiruna ala anfusihim min umurid dunya. Allah ya samu gani. Suna fifita wasu akan kawunansu, amma abu in ya shafi duniya ne. Amma in ya shafi ibada ba, kar ka yadda ka fifita wani. Ka yi ƙoƙari ka kusanci Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda ya zo cikin Sharhu Zarqani ala Muwatta, yana mujallar shafin 76. Inna ma khafa abawahuma anna ta'am law qaddima lidhayfi wa hum muntabihun lam yasbiru ala al-akl. Su yaran an sa sun yi bacci, wanda wannan ma lallai darasi ne gare mu. Idan ka yi bako, to lallai yana da kyau, in dai ba za ka ci abinci ne gaba ɗaya da yara ba, in dai za a kawo abinci ne ga bako, to ka raba yaron da kuɗi. Amma idan za a ci abincin har da yara, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haka, wannan babu laifi. Amma idan bakon ne kaɗai za a bashi, to a raba shi da yara, saboda yaran ko da sun koshi, wa in lam yakunu jiya'an, ko da ba su da yunwa, shi yaro haka yake. Ko da yaro ba shi da yunwa, abin da ka ba mu bakon nan sai ya zo ya zuba mai ido. Bako sai ya tafi ya ce, ashe wannan mutumin haka yake barin ƴaƴansa da yunwa, na zo suna ci abinci duk kura mai ido. Kuma ba haka ba ne, ɗabi'ar yara ne. Wanda shine abin da al-Imam Zarqani ya faɗa, abin da al-Imam Nawawi ya faɗa. Waɗannan malamai sun daɗe da rasuwa, kuma ya nuna ɗabi'a ce ta yara. In ka zo Faidul Qadir, al-Imam Munawi shi ma ya magana akai, yana mujallal na 4 shafin 343. Amma idan ba wai za a ware bakon da abinci ba ne, misali za a kawo abinci ne gaba ɗaya jama'a su zauna su ci, yana da kyau ka kawo har da yara ɗin suna iya zuwa su zauna, tunda su ma za su ci. Amma in dai za a ware bako da shi, to a raba yara da su. Wanda wannan yana daga cikin babban misali da malamai suke bayarwa a kai. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Wato hadisin nan ya nuna mana bako da mai gida da iyalinsa sun zauna guri guda suna cin abinci. Shin daidai ne mutum ya yi bako ya kira matarsa ku zauna da bakon a ci abinci? To malamai suna cewa ita wannan matar akwai fahimta da aka, malamai da yawa sun ba da fahimta daban-daban. Akwai malamin da ke gani almar'atu kanat ajuza, matar tsohuwa ce, saboda haka bai damu da ta zauna a ci abincin da bakon ba. Akwai wanda ke ganin alqadiyya qabla al-hijab, abin ya auku ne kafin Allah ya saukar da wajibcin hijabi, saboda daga baya ne Allah ya wajibta hijabi, abin ya auku kafin wannan lokaci. Ala kulli halin ba daidai ba ne, domin kwatanta imaninmu da imanin waɗancan mutane kuskure, da irin tarbiyyarmu da tasu ba dai bace, da canjin yanayi da kuma al'adu. Su waɗancan mutane babu abin da ke gabansu in ba Allah da manzo ba, saboda ka ba sa tunanin ha'inci ko da wasa. Amma yanzu ka taho da matarka, ga bako ya taho, saboda haka ka shirya abinci ga bako ga ka ga matarka, kafin ka ankara sun ba ma juna lambobi, ya karɓi lambar da ta karɓi nashi, magana ta ƙare. Wannan abu tun zamanin Sayyidina Umar, in ka duba Kashaful Qina, musallar na 6 shafin 127, Sayyidina Umar ya yi doka game da zama da mata, wanda har yanzu ɗin hakika halal ne idan mace za ta tsare hijabi don ta zauna sun ci abinci da bako da mai gidanta, ba laifi ba inda za a tsare ka'ida, amma tsarewar shi ke da wahala. Don haka sai da Umar ya sanya doka a zamaninsa, sukunan mar'ati bainar rijal wa sukunan rijal bainar nisa. A garin Madina ba daidai ba ne a samu mace na zama a gidan da maza zalla suke zama, ko mace ko namiji ya zauna a gidan da mata zalla suke zama. Yani yamna minhu li haqqi Allah ta'ala, wannan saboda tsare haƙƙin Allah, saboda wato toshe kafan da sharri zai iya shigowa. Mana Umar ibn al-Khattab yani al-asba an yaskuna bayna al-muta'ahhilain. Sayyidina Umar yayi doka duk mutumin da bashi da mata to kare ya zauna tsakanin masu iyali, wannan da matar shi, wannan da matar shi zai to ya zauna. Saboda me? Saboda sharri zai iya bayyana. Wal muta'ahhil an yaskuna bainal uzzab, haka nan mutumin da ke da iyalai ya zauna tsakanin wanda mutanen da ba su da mata, wanda kamar misali gida ne na haya, gida ne na haya, matan kowane da ke wannan gidan yana da matan aure, saboda haka sai a samu mai gidan ya kira wani mara mata ya sashi a wannan gidan. Wannan ya buɗe kafa na sharri.
Sayyidina Umar ya hana to a wancan zamani. Daf'an lil mafsada yake cewa wa nafa Umar ibn Khattab shabban, musamman Sayyidina Umar ya kori wani saurayi, ya kore shi daga garin Madina, sunan shi Nasr bin Hajjaj, ila Basra, ya raba shi daga garin Madina, khafa bil fitna fil Madina. Me yasa Sayyidina Umar ya sa ya bar garin? Saboda tsoron fitina. Li tashabbubin nisa'i bihi, saboda mata wato sun samu jarabtuwa da wannan yaro saboda tsananin kyau da Allah ya mishi. Kuma wannan labarin ya shahara, labari ne wanda ya shahara, yana littafai da yawa, misali Hilyatul Awliya, al-Imam Abu Nu'aym ya kawo, al-Imam Sha'bi ya ba da labari. Wato abin da ya faru zamanin Sayyidina Umar, yakan yi yawo cikin dare yana patrol. Zamanin Sayyidina Umar yakan yi patrol din garin Madina, ya usu bil Madina. In dare yayi yakan bi layi layi saboda jin me ke faruwa, ba zai zauna sai an kawo mashi labari ba. Yana shugaban musulmai. Izmarra bi imra'atin fi baiti, lokacin da ya zo wucewa sai na Umar ta wata unguwa, sai ya ji wata mace a gidan tana rera waƙa ta daga murya, hal min sabilin ila khamrin fa ashrabaha am hal sabilun ila Nasr bin Hajjaj. Tana cewa shin akwai hanyar da za ta samu isa ga wannan saurayi Nasr bin Hajjaj? Idan ku babu wannan hanyar, to akwai hanyar da za ta samu giya ta sha. Kaga saboda tsananin son wannan saurayi, sunan matan Alfari'atu. Ita wannan matan Alfari'atu an ta ita ce uwar Al-Hajjaj bin Yusuf al-Sakafi, wanda ya zo cikin labari. Amma lokacin tana karama, amma dai tana mata aure, take faɗin wannan. Wa kana rajulan jamilan, kyakkyawa ne shi wannan yaro Nasr bin Hajjaj. Lokacin da Sayyidina Umar ya ji wannan, shine sai ya ce amma wallahi wa ana wallahi hayyun fala, cewa ina za ta samu haɗuwa da wannan saurayi ko ta samu giya da za ta sha. Sayyidina Umar ya ce inda ina rai ina garin nan hakan ba zai yi ba. Ita ba ta sani ba, shi yana waje ya faɗi wannan, ya ji abin da ta faɗa. Saboda haka washe gari, falamma asbaha ba asa ila Nasr bin Hajjaj. Gari na wayewa ya ce to waye kuma ake kira Nasr bin Hajjaj? Sai aka ce masa ai yaron wane ne, babansa al-muhajir ne, babansa ya hijira daga Makka ya dawo Madina, yana cikin waɗanda suka hijira a ƙarshe. Babansa sahabi ne, kuma shi ma an haife shi yana ɗan ƙarami lokacin manzon Allah bai rasu ba, yana ɗan ƙarami amma bai kai a sashi cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaron kyakkyawa ne, a yanda malamai ke faɗi a garin Madina babu mai kyau irinsa a wannan zamani. Sayyidina Umar ya ce a nemo shi, za ka kawo yaro. Ya ce masa azimatu min amirin mu'minin la ta'khudanna min sha'rik. A matsayina na shugaban musulmai, to lalle ne ni fa na ƙarfafa sai kai aski, ka aske kanka. Saboda sai na Umar yana so da yawa ya ga ya rage kyau. Fa akhadha min sha'rihi, yaron nan da ya aski, fa kharaja wa lahu wajnatani ka annahuma yani shaqqata qamari. Bayan aski sai na Umar sai ga ai can nashi ma ya dama da. Sai na Umar ya ce to ba samu waraka. Ita ba yanzu ka naɗa rawani. Kaga yana so ya samu doka ya dinga rawani yana tafiya saboda dai rage kyau. Fa atamma yaro na aka naɗa mai rawani, faftan nan nasu bi ainai, idanunsa kadai ya zama suna ɗaukar hankalin mutane. Sai na Umar ya ce to tunda dai bayan da za mu yi, wallahi la tusakinu ni fi baldatin ana fiha, ni dai ba za ka zauna gari ɗaya da ni ba, in sai na Umar. Saboda haka zan kore ka daga garin Madina, za ka koma Basra, in ji sai na Umar. A lokacin Sayyidina Umar ya sallame shi ya bar Madina ya tafi Basra. Me yasa? Saboda wannan lokaci sahabbai suna tafiya yaki, za su yi watanni. Matan sahabbai na nan da yawa garin Madina ba mazansu. Sai ga saurayi kyakkyawa a garin Madina, me zai faru? Ƙarshe fasadi ne. Wanda abin da sai na Umar ya fara ji kenan yana wannan patrol din, ya ji wannan wato waƙa da ita wannan mata take yi, wanda wannan yana nuna cewa idan aka bar yaro na a garin nan kuma zai iya faru, tunda matan sun daɗe rabonsu da mazajensu.
Wannan dalilin yasa Sayyidina Umar maza ya ce bar garin ya koma Basra ya zauna. Saboda haka shi wannan saurayi sai ya tafi Basra. Tunda ya tafi Basra, dole zai je wajen mai gari. Fa nazala ala Mujashi bin Mas'ud as-Sulami. Ya taho ya sauka ga ainihin mai garin, shine Mujashi bin Mas'ud, shi ma sahabi ne. Mujashi bin Mas'ud shine wanda ya rawaito hadisin da manzon Allah ke cewa babu sauran hijira bayan an yi Fathu Makka. Sahabi ne, kuma su ne suka kai musuluncin yankin Farisa, yankin Iran gaba ɗaya. Su suka kai musulunci wannan wurin. Saboda haka ya zama shi ke kulawa da wannan yanki ƙarƙashin Abu Musa al-Ash'ari, wanda shi ma babban sahabi ne. Abu Musa al-Ash'ari wanda shi ke kulawa da nahiyar, shi kuma ya zama yana kulawa da Basra. To shi kuma Mujashi, tunda bako zai sauka a gidan shi, kaga aiki ya same shi. Kanat li Mujashi imra'atun, shi kuma yana da mace kyakkyawa sunanta Shumaila, Shumaila bintu Junada. Ne gari yana da mata kyakkyawa, ga ko bako, abin da ya raba shi da Madina kyau. Ya taho gari, ne gari ya sauƙi bako a gidan shi, sai ka san abin da zai biyo baya. Saboda haka an taho an zauna, abin da ake gudun kenan, wanda shi ne muke ba da misali da shi, wanda tun zamanin Sayyidina Umar kenan abu ya faru. Ya zama ga shi, ga matar shi, ga kuma Nasr bin Hajjaj suna zaune. Tana yi wa liyafa za a yi mishi. Fa bainama shaykhu jalisun wa indahu Nasr bin Hajjaj, suna zaune ga bako, ga mai gida, ga matar shi. Sai ya rubuta a ƙasa, ana wallahi uhibbuki, wallahi ne ina son ki, ya rubuta. Shi kuma mai gidan bai iya karatu ba, amma mata kuma ta iya karatu. Bako ya iya karatu, matar mai gida ta iya karatu, mai gida bai iya karatu, kuma ga suna zaune a wuri guda. Saboda haka sai rubuta a ƙasa, ana wallahi uhibbuki, wallahi ina son ki. Sai ita ma ta rubuta, wa ana wallahi, ni ma dai haka. To sai mai gida ya gane akwai wata munakisa da yake kullawa. Wakala shi, sai mai gida ya ce, ma kala da ke, kai mai ka rubuta, kai ke mai ya rubuta miki? Sai ta ce abin da ya rubuta, ma asfal lika hatukum hadhihi, wato yana tambaya a wata riwaya yana cewa kam labanu na katikum hadhihi, taguwar da take gidan nan meye yawan nonon da ake tatsa a jikinta? Sai wannan mai gida ya ce, ma asfali hatakum hadhihi wa ana wallahi ma hadhihi li hadhihi. Ci kai, amsa ba ta yi ba, amsa ba ta ba. A azumu alayki lama akhbartani. Ya ce to ke kuma, ya ce a'zumu alayki lama akhbartini, lalle dole sai kin gaya min me kika rubuta. Sai ta ce, amma in azamta fa innahu qala ma ahsana shawara baitikum, wato abin da ya rubuta min shine kai, wato tsarin gidanku ne yana da kyau. Shine nace eh haka ne. Kaga dai nan ma amsa ba ta fito ba. Sai ce ma hazihi li hazihi, wannan amsan ma bata bayar ba. Saboda haka akwai kwano nan kusa, kwatanniya sai ɗauka sai ya rufe rubutun nasu. Sai ya aika aka kira masa yaro cikin marubuta, akwai unguwa da ake samun masu rubutu da karatu. Ta je a nemo muni, sai ya karanta mai abin da aka rubuta. To kaga wannan duk misali ne, kar ka soki bako ga matar bako. Wannan ba ya saba ma asali abin da salaf suka tafi akai. To Mujashi yani kabba alal kitabaini ijafa, yani jafna, ya kawo babban tukunya ya kifa rubutun. Wa arsala ila man qara'aha lahu, ya aika aka nemo wani yaro wanda ya iya karatu. Saboda haka da ya taho yana cewa alayhi bi gulami min al-maktab. Fa kala, sai ya ce iqra'u, ka karanta mai abin da aka rubuta a ƙasa. Da ya dubi wannan sai ya ce ana wallahi wa uhibbuki, na an rubuta wallahi ina son ki. Wancan kuma an ce wa ana wallahi, ni ma haka ina son ka. Sai ya ce to abin da ya faru ke nan eh, sai ya ce itaddi, ce to daga yanzu ki shiga idda. Ya ga mai ita wannan matar tashi, sai ce ta zawaj hayat yamna afi idza aratta, in ta gama idda kai ku dan dan uwana Dan dan uwana, saboda dukkan su daga Makka suka fito, da shi Mujashi da baban wannan yaron, dukkan su muhajiru ne. Shi yasa yake ce masa, kai dan dan uwana, na sake ta daga yanzu ta shiga idda, idan ta gama in kana so ka aure ta. Kaga mutanen farko ba su yadda su zauna da fasadi, ba wai ya nemo katako ya dinga rusa ma yaro. Wa kanu la yaktumuna min umara'ihim shay'an. Al-imam Sha'bi ya ce to su ba sa koyo shugabannin su komi. Saboda haka Mujashi, shi wannan gwamna Mujashi bin Mas'ud as-Sulami, sai ya gaya na sama da shi, shine Abu Musa al-Ash'ari, ya ce masa to kaji kaji ga abin da ya faru da gidana, ga wani bako nan da Sayyidina Umar ya turo shi daga Madina zuwa Basra, na sauke shi, ga abin da ya faru. Ya ba shi labari. Fakala sai Abu Musa al-Ash'ari ya ce masa, uqsimu billahi ma akhrajaka amirul mu'minin min khairi. Wato ya ba shi shawarar cewa kada ya bar yaro na a garin nan, tunda abin da Sayyidina Umar ya ji tsoro kenan, gashi ya auku da zuwansa Basra. Abinda ake tsoro kada kyan yaron ya haifar da fasadi ga mata, to gashi ya faru. Saboda haka yana zuwa sai ce to lallai sai na Umar da ya turo ka ba banza ba, ni ma dai abin da nake so da kai, ka bar mana wannan gari. Saboda haka sai ya fita, sai ya doshi cikin Farisa. Da ya tafi Farisa nan kuma Usman bin Abil As al-Thaqafi shi yake gwamna, kuma shi ma sahabi ne. Usman bin Abil As al-Thaqafi wanda tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fara nada shi gwamna har aka kawo zamanin Sayyidina Umar. Lokacin da ya taho nan sai ya sauka ga, sai aka samu wata attajira a cewa Dihikana, wanda ta ji labarin yaron, saboda haka sai ta nemi ganinsa. To ita kuma da yake sananniya ce, da jin labarin shi wannan gwamnan Usman bin Abil As yana ji, sai ya kira, sai ya aika aka kira yaron. Yaron ya taho, sai ya ce masa to kaga ga abin da ke faruwa da kai, abin da ya baro ya raba ka da Madina dai shi ya raba ka da Basra, yanzu ka zo nan kuma wannan abin shi zai sake raba mu da kai. Saboda ga labari da muka ji wata mace har ta aika tana buƙatar ganin ka, saboda ka nima dai ba za ka zauna ƙasa ta ba. Wato wannan ya nuna maka idan kana tsammanin kana da muni sai ka gode ma Allah ko muni ma da ranarsa. Lokacin da aka kira yaro ce to za ka bar garin nan, sai ce a'a wallahi la yin fa'altum haza la alhaqanna bi shirki, karshenta zan kai ga haɗuwa da ƙasar kafirai, saboda ya zama duk ƙasa ta musulmi ko rana yake. Saboda haka sai ya rubuta takarda ya aika ma Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari ya aika ma Sayyidina Umar, ga fa hali da yaron nan ya shiga, daga nan ya kai can, daga can. Sayyidina Umar ya ce to abin da za ku yi, ku sa ya yi aski ko abin ya rabu, sannan ya daina kwalliya kuma ya zauna a masallaci. Kaga ya shiga itikafi kenan. Wallahi wannan yana cikin littafan hadisi da yawan gaske. Ibn Hajar cikin Fathul Bari mujallal na 12 shafin 160, a babin da Imam Bukhari, akwai babin da Imam Bukhari yayi, babu nafi ahli al-ma'asi wal mukhannasi, babi akan ana iya koran masu laifi, ana iya koran yan daudu daga gari saboda tserar da al'umma. A ƙarƙashin wannan babin da Imam Bukhari yayi, Ibn Hajar yake ya ba da misali, ya ce sami'a Umar qauman yaqulun, ba ma Nasr bin Hajjaj kawai ba, akwai wani da ake kiransa Abu Zu'aib, ahsanu ahli al-Madina. Sai na Umar yana wucewa ne yaji ana cewa a Abu Zu'aib a dukkanin nan ba kyakkyawa irinsa. Sai na Umar ya ce to har an fara hiran kyan wani namiji, sai ce a nemo shi. Da ya taho sai ya ce anta al'amri fakhruj anil Madina, kai bawan Allah ina so ka bar garin nan. Inji sai na Umar. Me dalili? Saboda datse kafa na sharri. Saboda haka da jin haka sai ya ce in kunta tukhrijuni, to ya shugaban mu'minai, in ko za ka raba ni da garin nan, to ina roƙo a kai ni Basra inda aka tura Nasr bin Hajjaj. Kaga ba shine karan farko ba.
Wa zakara qissata Nasr bin Hajjaj wa hiya mashhura, wanda labarin Nasr bin Hajjaj ya shahara. Sannan akwai labarin Ja'dat as-Sulami. Ja'dat as-Sulami shi kuma wato halaye ne irin na wato ‘yan dahu yake da shi, da yake mata na nan garin Madina, maza da yawa sun tafi jihadi, ko da mata za su yi tafiya haka sai riƙa bin mata yana musu abubuwa haka na wasa da sauransu. Sannan Umar maza ya shi ma ya raba shi da garin Madina. Saboda haka yasa malamai idan suna magana akan hisba sukan ba da misalai da abin da Sayyidina Umar ya yi a wancan lokaci. Wani misali, Kitabun Mabsut, mujallar 9, shafi na 54, aljamalu la yujibu nafiya. Asali dan mutum kyakkyawa ne ba shi da laifi ko tunda ba shi ya makansa kyau. Amma me yasa sai Umar ya wannan hukunci? Me dalili? Maslaha. Idan kyan zai haifar da sharri, sai a daɗa nisantar da shi ga mutane. Shi ne abin da hikimar da sai na Umar. Domin lokacin da zai sallami Nasir ya raba shi da Madina, Nasir bin Hajjaj ya tambaye shi, ya amiran mu'minin, ma zambi, me ya laifi na, me nai wanda zai sa a raba ni da garin nan? Sai na Umar ya ce, la zamba laka, wallahi baka da laifi, baka da wani laifi da kai a waje na, wa inna mazambu li, sai dai laifi na ne idan na ƙyale ka, haythu la utahhiru daral hijrati minka, idan ban tsarkake gidan da manzo ya hijira ya dawo ba, wato garin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira, garin da manzon Allah ya rasu, garin da aka binne shi. Sai na Umar ya ce, in ban tsarkake wannan garin ba, in na haɗu da Allah to laifi da yawa, ina da laifi mai yawa wajensa. Wannan laifin shi nake tsoro, dalilin da ya sa nace ka tarke. Sai na Umar ya gaya mishi haka, wanda kuma abin da sai na Umar ya aikata din babu shakka ya samar da maslaha. Ita kanta matar dalilin hakan ta tuba, matar da take wannan waƙar da dalilin hakan ya sa sai Umar ya sa aka nemo Nasr bin Hajjaj, dalilin hakan ya sa wato ta tuba. Shi kansa Nasr ya gane hikimar da Sayyidina Umar ya yi dalilin raba shi da wannan gari. Ibn Taymiyyah ya ba da misali da wannan labarin a cikin Majmu' Fatawa, mujallal na 28, shafin 109, min anwa'i ta'zir an-nafi wa at-tagrib, kama kana Umar Ibn al-Khattab yu'azzir bin nafi fi shurb al-khamr ila Khaybar. Zamanin Sayyidina Umar, idan aka samu mutum yana shan giya, Sayyidina Umar sai ya raba shi da Madina, sai ya kai shi Khaybar. Khaybar kuwa asali garin Yahudawa ne. Wa kama nafa Sabiq bin Islin ila al-Basra, Sabiq bin Isl da Nasr bin Hajjaj da Zu'aib, Abu Zu'aib da kuma Ja'datu Sulami, duka Sayyidina Umar ya sa sun koma Basra. Lamma fatana bi nisa, saboda dukkan su wato mata sun samu fitina game da su. Saboda haka Sayyidina Umar maza ya raba su da wannan gari. Za ka ga wannan a littafai da yawa kamar Kitabul Istiqama da Ibn Taymiyyah, kamar At-Turuqul Hukmiyya da Ibn Qayyim al-Jawziyya, Bada'i'ul Fawaid. Kuma ya duba al-Isaba fi Tamyiz as-Sahaba, Ibn Hajar ya kawo sunan Nasr bin Hajjaj a cikin yaran sahabban manzon Allah. Yana mujallar na 5, shafi na 370, yana tabbatar da labarin ya inganta, babu gaske, babu shakka. Kaga wannan shi ke nuna mana cewa hadisin da muka karanta ɗin nan baya zama hujja gare ka idan ka yi bako ka kira mata ka ku zauna ga bako gashi. Allah ya samu gani. Sai abu na uku na ƙarshe game da wannan hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma mutumin nan da ya yi sauƙi babansa, ya ce masa, ajiba Allah min fi'alikum, Allah ya yi mamakin abin da kuka aikata. Karka canza wannan kalma, yadda Annabi ya faɗa ke. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya ce ka'ida guda ce ta Ahlus sunna, al-kalamu fi sifati kal kalamu fi zati. Idan ana magana game da siffar Allah, kamar ana magana ne game da zatin Allah shi kansa. Isbatun bila tamsilin wa tanzihun bila ta'tili. Ka tabbatar da abin da manzon Allah ya faɗa, kuma kar ka ba da misali. Ka tsarkake, sannan kar ka musanta abin da Annabi ya faɗa da bakinsa. Ka yadda da abin da Allah ya faɗa, laisa ka mislihi shay'un huwa samiul basir. Babu abin da ke kama da Allah subhanahu wata'ala. Ibn Hajar ya ce wa hadha huwa mazhabu sahaba Wattabi'ina wa tabi'ihim ila yawmiddin. Wannan ita ce wato wannan shine tafarkin sahabban manzon Allah, shine tafarkin tabi'ai da tabi'ut tabi'ina da waɗanda suka bi tafarkin su har zuwa ranar hisabi. Wato idan ka ji annabi ya faɗi magana, kar ka canza abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kuma kar ka ƙaryata, kuma kar ka kamantar, ka gaskanta, ka bar ma Allah Tabaraka wa ta'ala al'amarinsa. Cewa Allah ya yi mamaki, wannan ba a hadisin nan kada ya zo ba, akwai hadisai da aka samu daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Misali, musamman akan hakan yasa Alqabi Abu Ya'la ya rasu a hijira ta 458, shekara 983 da suka wuce, Allah ya masa rahama. Akwai littafin da ya rubuta, Ibtalu Ta'wilati li Akhbari Sifat. Littafin yana da kyau. Wato ya yi littafin ne saboda jera ire-iren waɗannan hadisai da suke zuwa da wasu bayanai game da zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Karka yadda ka yi ta'awili ma abin da annabi ya faɗa game da siffar Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya rubuta littafi a kai, tawili game da siffar Allah ba shi da kyau, saboda idan za ka yi tawili to za ka ci gyaran manzon Allah. Idan annabi ya ce Allah ya yi mamaki misali, sai kai ƙoƙarin canza kalmar al'ajab, ka ci gyaran manzon Allah. Saboda haka yasa tawili ba shi da kyau. Ka tabbatar da abin da annabi ya tabbatar, kuma kar ka yadda ka kamanta abin da manzon Allah ya faɗa. Wanda a shafi na 245 ya yi babi musamman, babu isbati sifatin ajabi li rabbina tabaraka wa ta'ala. Yace: i'lam anna al-kalama fi hadha al-hadith kal kalami fi alladhi qablahu. Wato magana, idan ana magana game da mamaki, a danganta mamaki ga Allah ko a danganta dariya ga Allah, wannan gaskiya ne, ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi misali na biyu shine hadisin Abu Hurairah da aka samu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ajiballahu min qaumin yadkhuluna aljannata fi salasil. Allah ya yi mamakin mutanen da za su shiga aljanna amma da sarka. Za su shiga aljanna kuma ga sarka. Allah yana mamakin su, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin ya inganta, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 3982. Akwai riwaya ta al-Imam Tabarani, hadisin Abu Umama al-Bahili da Abu Huraira. Ajiba Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: ajibtu li aqwamin yusaquna ila al-jannati fi salasil wa hum karihun. Ina mamakin mutanen da ake kora su zuwa ga aljanna suna da sarka a hannuwansu, ba sa so, amma ana kora su sai kun shiga aljanna. Su ba sa so, ga kuma sarka, amma hakan za su shiga aljanna. Me ake nufi a nan? Wato abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi a nan shine musulunci, a farkon musulunci an kai yaƙi ƙasashe da yawa. Wasu mutane saboda kyamar musulunci sai da aka yaƙe su. Bayan an yi yaƙin, yukhaduna usara, sai zama an kama su suna fursunonin yaƙi. Da aka kama su a matsayin fursunoni, ka san ko dole za a samu su sarka, tunda fursunoni fi salasil wal quyud, ga anka ga sarka an daddaure su. To da aka taho da su Madina, da suka zo Madina suna kallon yadda musulmai suke rayuwa, su suka gane, a'a, ai wannan fa addinin gaskiya ne. Sai suka dinga musulunta, suka yi ta musulunta, wanda kuma su suka yaƙi musulmai saboda tsabar ƙin musulunci. Aka kama su suna fursunoni, an kawo su garin musulmai, suka yi sha'awar addinin, daga baya suka shiga addinin. Shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, a ranar kiyama suna shiga aljanna amma da sarka, kuma ba sa so. Kaga ga su an sai da aka yaƙe su, aka kama su a matsayin fursuna, aka samu su sarka, kaga ba su son musulunci. Wanda bai son musulunci bai son aljanna. Amma daga baya sai sha'awar musulunci ya shiga rayukansu, sai gashi kuma suna shiga aljanna a ranar tashin kiyama. Yani fa yadkhuluna fi daril islam thumma yarzuquhum Allahu al-iman fa yadkhuluna bihi aljanna. Kuma akwai hadisin Uqbah bin Amir al-Juhani, wanda shi ma ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ya ce inna Allah azza wa jalla la ya'jabu min ash-shabi. Allah yana mamakin saurayi Laysat lahu sabwatun, saurayin da ba shi da kuruciya. Wannan hadisin yana da rauni, yana da'ifu jami'u sagir, hadisi na 658. Saurayin da ba shi da kuruciya, wato shine zaka samu saurayi amma bai samu tunanin, wato sha'awa irin na kuruciya na yara. Akwai hadisin Sayyidina Ali bin Abi Talib wanda shi ma ya tabbatar da wannan siffa ta mamaki din ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda wani tabi'i da ake kiransa Ali bin Rabi'a al-Walibi ya rawaito, ya ce ya ga Sayyidina Ali bin Abi Talib lokacin da zai hau kan abin hawa. Falamma wa ba'a rijlahu fi rikabi, lokacin Sayyidina Ali ya dora kafansa akan siddi, akan abin hawa kan siddi, kala sai ya ce bismillah. Falamma stawa ala dhahri dabbati, lokacin Sayyidina Ali ya tabbata akan doron dabban da ya hau, sai ya ce alhamdulillah sau uku, Allahu akbar sau uku. Amma da farko kafin ya hau ya ce bismillah, yana hawa yana zama sai ya ce alhamdulillah sau uku, Allahu akbar sau uku. Sannan sai ya karanta aya ta 13 zuwa 14 suratul Zukhruf, subhanallazi sakkara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Sannan sai Sayyidina Ali ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni qad zalamtu nafsi faghfir li dhunubi innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Wato babu abin da ke cancanta abota maface kai ya Allah, na zalunci kaina, ka gafarta min zunubaina, dan ku babu mai gafarta zunubai in ba kai ba. Sannan Sayyidina Ali summa mala ila ahadi shiqqaihi fa dhahika, sai ya dan karkata yana kan dabban sai ya fashe da dariya. Sai shi Ali ibn Rabi'at al-Walibi ya tambayi Sayyidina Ali, ya amiral mu'minin, ma yudhikuka, me yasa ka dariya? Kana sai ya ce inni kuntu ridfan nabi sallallahu alaihi wasallam, na taba zama ina bayan annabi sallallahu alaihi wasallam, wato manzon Allah ya goye ni kan abin hawa. Fa sana'a rasulullahi kama sana'atu, duk abin da kaga na yi ɗin nan manzon Allah yayi irin sa. Fa sa'altu kama sa'altani, ni ma na tambaye shi kamar yadda kai ka tambaye ni. Lokaci manzon Allah da yayi dariya sai na tambaye manzon Allah, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la ya'jabu ila al-'abdi, Allah yana mamakin bawa. Idza qala, idan bawa ya ce la ilaha illa anta inni qad zalamtu nafsi faghfir li dhunubi, na zalunci kaina ya Allah ka gafarta min zunubai, innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, dan ku babu mai gafarta zunubai in ba kai ba. Kada sai Allah ya ce abdi Arafa anna lahu rabban yaghfiru wa yu'aqib, bawana ashe ya san yana da Allah mahalicci wanda zai iya gafarta mishi kuma zai iya masa hukuma. Wato Allah yana faɗin wannan kalma. Hadisin yana sahihul jami'i sagir, hadisi na 1821 da kuma silsilatu sahiha hadisi na 1653. Saboda haka akwai hadisai da aka samu daga annabi waɗanda sun tabbatar da kalmar mamaki. Manzon Allah ya faɗi wannan kalma, ya jingina ta ga siffar Allah Tabaraka wa ta'ala. Illa la nusbitu ajaban huwa ta'zimun li amrin dahama, ba ma danganta mamaki ga Allah mamakin da aka san ɗan adam yana yi. Ɗan adam yana mamaki saboda wani abin da bai sani ba ya auku gare shi, ba haka na Allah yake ba. Amma tun da annabi ya kira wannan siffa ta Allah mamaki, haka za ka fassara ta, za ka fassara ta da al'ajab. Shi Allah babu abin da zai auku wanda bai san shi ba. Saboda haka ashe kaga mamakin ba irin namu ba ne. Li'annahu mimma la yaliqu bi sifatihi, mamaki irin namu bai dace a danganta shi ga Allah subhanahu wataala ba. Amma tunda annabi ya faɗi wannan siffa ta al'ajabu, dole mu tabbatar da ita ga Allah tabaraka wataala. Kuma an san meye al'ajabu a harshen Larabci. Nusbitu zalika sifatan kama asbatna ghayraha min sifati. Wannan shine bayanin al-Imam Abu Ya'la, ya ce dole mu tabbatar da abin da annabi ya tabbatar na siffofin Allah tabaraka wataala, mu bar ainihin haƙiƙanin ma'anansu ga shi Allah tabaraka wata'ala. Wannan ya zo cikin littafin al-Hujja fi bayan al-Mahajja, yana mujallal na biyu shafin 490. To sai mu ci gaba da hadisi. Babi na gaba, babi na 411, ja'izatu waifi, kyautar bako. Wato ja'iza Yadda Ibn al-Asir ya fassara al-ja'izatu ita ce al-atiyya, kyauta da ake ma bako. حدثنا عبد الله بن يوسف الكلاعي قال حدثنا الليث بن سعد الفهمي قال حدثني سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبي شريح العدوي، سنن خويلد بن عمرو أبو شريح، قال سمعت أذنايا، ya ce kunnuwa na biyu sun ji, wa absarat aynaya, kuma idanuna biyu sun gani, hina takallama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana. Fa qala, sai manzon Allah ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya kasance yana imani da Allah da ranar ƙarshe, falyukrim jarahu, sai ya girmama baƙonsa, ya daraja shi. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, kuma wanda ya kasance yana imani da Allah da ranar ƙarshe, falyukrim dayfahu ja'izatahu, haka ne ko? Lalle ya girmama kyautarsa ga bakon shi. Kala sai ce, wa ma ja'izatuhu ya rasulullah, mecece kyautar da ake ma bako? Kala sai ce, yawmun wa laila, ayi masa hidima na yini guda da dare guda, wa ziyafatu salasatu ayyam, ita liyafa kwanaki uku ne. Fama kana wara'a zalika, abin da ya taho a bayan haka. Kalmar alwara'u tana zuwa da ma'anar baya, takan zo da ma'anar gaba. Idan aka ce min wara'ihim jahannam, ba wai ana nufin bayan su ba ne, gaban su. Amma kaga a nan yakan zo da ma'anar baya, wanda ya zo cikin Alkur'ani, kalmar wara'u takan zo da ma'anar baya, takan zo da ma'anar gaba. Wa ma kana wara'a zalika, hidimar da aka yi ma bako a bayan kwanaki uku, fa huwa sadaqatun alai, wannan sadaka ce aka yi ma bako. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, kuma wanda ya kasance yana imani da Allah da ranar ƙarshe, falyaqul khairan, to lallai ne ya faɗi alkhairi, aw liyasmut, ko kuma lallai ya shiru. Allah ka samu iya. Hadisin yana Sahihul Bukhari, babu man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'zi jarahu. Yana Sahih Muslim, babu dhiyafati wa nahwiha. Kaga annabi yayi bayani game da liyafa cikin wannan hadisin gaba ɗaya. Al-imam al-Khattabi, sharhin Sunan Abi Dawud, Ma'alim Sunan, mujallad na 4, shafi na 238. Al-imam al-Khattabi ya ce yuridu annahu yatakallafu lahu fil yawm al-awwal. Me ake nufi da kyautar bako? Manzon Allah ya fassara kyautar bako hidima gare shi na yini guda da dare ɗaya. Wato hidima gare shi kenan ka yi ma bako abin da ya fi ƙarfin gidanka a ranar farko da daren farko. Ka yi masa abin da ya fi ƙarfinka, kana iya nemo abin da ma baka da shi, ka yi iya abin da za ka yi ka burge wannan bakon. Kaga kyauta aka yi mai. Ya takallaf lahu fil yawm al-awwal mattasa lahu min birrin wa alqafin, duk wani abu na kirki, wani abu na kyautatawa, yayi ƙoƙari yayi ma wannan bako a ranar farko da daren farko. Wa yuqaddimu lahu fi yawmi Thani ma kana bi hadratihi, amma wa shagarifa abin da dama aka saba ci a gidan shi za a baka. Wala yazidu ala adati, kar ya kara. Fama jawaza salasa, ya ka samu rana ta uku, abin da aka saba shi zaka ci. Bayan rana ta uku bakunci ya kare. Idan kaga an ƙyale ka har ka samu ruwa, to sadaka ne. Shine abin da manzon Allah ya faɗa, wa huwa ma'rufun wa sadaqa. In sha'a fa'ala wa in sha'a taraka. In ya ga dama ya ce kai, bakuncin ka ya kare, da Allah bar gidan nan, bai laifi ba. Shine abin da manzon Allah ya faɗa. Kaga nan a haƙiƙa tsarin da annabi yayi, wato akwai alkhairi mai yawa a cikin sa. Kayi bako a ranar da ya taho, abin da ma ba a saba ci ba a yi. Saboda haka idan ma ba a cin tsire a gidan, zaka iya aikawa a sai mu bako. Yawa zai ci tsire a ranar. Mawashe gari dama kun saba gidanku ba ko nama a miya, to za a kawo lami, kuma ba shi da ikon yayi complain. Al-imam an-Nawawi haka faɗa a Sharh Sahih Muslim, juz'i na 12, shafin 392. Malamai suka ce ma'anarsa al-ihtimamu bihi fil yawmi wal layla, daren farko da yinin farko a ba da himma ga bako sosai, wa ithafuhu min bima yumkin min birrin wa ilqaf, a haɗa mar duk abin da za a iya yi na kirki da tausasawa da kyautatawa.
A kawo lemu, a kawo nama, akwai duk abin da za a yi a kawo shi. Wa amma fil yawmi sani wa salis, rana ta biyu da ta uku fa yut'imuhu bima tayassara, zai bashi abincin da ya sauka ne. Wala yazidu ala adatihi, kar ya kara akan abin da ya saba. Wa amma ma kana ba'da salasa, abin da ya wuce kwana uku, fa huwa sadaqatun, wannan sadaka ce idan mutum yayi, wa ma'rufun, ya samu lada, in sha'a fa'ala wa in sha'a taraka, mutum yana iya bari. To waɗannan hadisai idan mutum ya duba sai ya ga kamar wato liyafa ga bako wajibi ne, amma akasarin malaman sunna suna cewa waɗannan hadisai ba sa nuna cewa liyafa ga bako wajibi ne, suna nuna mustahabi ne wa makarimul akhlaqi, wanda wannan ita ce fahimtar mazhaba ta al-Imam Shafi'i, al-Imam Malik, al-Imam Abu Hanifa rahimahumullah wal jumhur. Yani sunna laysa biwajiba, hidima ga bako sunna ce ba wajiba bace, abin da suke fahimta kenan, wanda al-Imam Nawawi yayi magana a kansa. Illa dai ana ɗaukan sunnar min muta'akkidatil Islami, ba sunna yanda ka sani wai in kaga dama kai ko ka bari bala, sunna ce mai ƙarfi. Suna kwatanta ta da wankan juma'a. Wankan juma'a, guslul juma'ati wajibun ala kulli muhtalim. Wankan juma'a wajibi ne akan duk wani baligi. Me ake nufi muta'akkidun al-istihbab? Wato sunna ce amma mai ƙarfin gaske, wanda bai kamata a ce musulmi yayi wasa da ita ba. Wanda wannan shine yasa shi al-Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa idan aka ce sunna mai ƙarfin gaske, to a bar shi kawai a matsayin wajibi ne liyafar mana, kamar yadda manzon Allah ya mana ishara akai, kuma wannan shine gaskiya. Illa dai ta inda al-Imam Ahmad da al-Imam Malik suka bambanta da sauran malamai shine liyafa ana yin ta ne yani ahlul qira wal hadar, mutanen da ke zama a karkara da ƙauye su ne liyafa ta zama wajibi a kansu. Amma a birni fa babu liyafa da take zama wajibi. Wannan ita ce fahimtar al-Imam Malik da al-Imam Ahmad bin Hanbal, laysa ala ahli al-hadar diyafatu. In ka dubi kitabul Istizkar da Ibn Abdul Barri sharhin Muwatta, ya kawo bayanin Sahnun, ya ce inna madiyafatu ala ahli al-badiya, mutanen ƙauye da karkara su ne zama dole, saboda in ka je ƙauye ko ka je karkara ba a sauke ka ba, ka shiga bala'i. Amma idan ka zo birni don ba a sauke ka ba, baka da damuwa. Imam Sahnun ya ce wa amma ahlul habari fa funduq yanzul fihi al-musafir, ga hotel sai ka je ka sauka abinka. Akwai hadisin da Imam Malik ke kafa hujja da shi da Imam Ahmad bin Hanbal, wanda aka samu daga Abu Shuraih al-Ka'bi an Nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ke ishara da cewa ad-diyafa laysa biwajiba fardan, saboda kalmar da ta zo cikin wannan hadisi da muka karanta, ja'iz, al-ja'iz, sai ce al-ja'iza fi lisan al-arab al-atiyya. Al-imam Malik ya ce annabi ya siffanta liyafar da ake mubako da suna al-ja'iza. Da larabci al-ja'iza kyauta ne, al-minha as-silatu, wala yakunu illa ala ikhtiyarin la an wujubin. Saboda haka idan aka ce kyauta, kaga ba dole ba ne. Saboda haka baka cewa liyafa ya zama dole. Wato malaman suna da hujja ƙwarai, illa dai la shakka liyafa saukan bako yana da muhimmanci a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mu karanta wannan babi insha Allah, babi na 312, ad-diyafatu salasatu ayyam, wato liyafa kwanaki uku ne. Hadisin 742. حدثنا موسى بن إسماعيل التبوذكي قال حدثنا أبان بن يزيد البصري قال حدثني يحيى هو ابن كثير الطائي عن أبي سلمة بن عبد الرحمن بن عوف، جيكا عبد الرحمن بن عوف صحابي مزار الله، عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من الله يتي الضيافة ثلاثة أيام، ليافة kwanaki uku ne, fama kana ba'da zalika fa huwa sadaqa, abin da ya wuce ya kasance a bayan haka to sadaka ne. Wannan yana cikin dalilai da suke nuna cewa liyafa wajibi ne, ka yi liyafa ga bakonka wajibi, tunda an ce abin da ya zo bayan nan sadaka ne. Hadisin yana Sahihul Bukhari, babu ikramin dhayf wa khidmatihi, yana Sahihu Muslim, yana littafin Ashabu Sunan kullu. Al-imam inda ya taho cikin bayanin Ibn Hajar, hadisin al-imam Bukhari, ma'anahu annahu idza nazala bihi ad-dayf, Kamar yadda muka faɗa, idan ka yi bako, abin da ake so da kai shine kai hidima gare shi a ranar farko. Yaziduhu fil birri ala ma bi hadaratihi yawman wa layla. Kai iya ƙoƙarin ka na burge wannan bakon, na kyautata mar, na nuna masa iya karimci, amma tsawon yini ɗaya da dare guda. Wa fil yawmayn al-akhirayn, kwanaki biyu da za su biyo bayan wannan, yuqaddimu lahu ma bi hadarati ma yani yahduruhu, abin da ka iya samu shi za ka kama bako, ba za ka tsananta ba. Fa idza madat salasu faqad mada haqqu. Idan kwanaki uku sun wuce, hakkin bako ya faɗi. Fa ma zada alaihi mimma yuqaddimuhu lahu yakunu sadaqa. Idan mutum ya ƙara wani abu a lokacin, to sadaka yake. Wannan ya zo cikin bayanin Ibn Qayyim a littafin Zadul Ma'ad, mujallal na shafin 658. Inna lidayfi haqqan ala man nazala bihi. Zahirin hadisin manzon Allah ya nuna cewa bakonka yana da haƙƙi idan ya sauka a wurinka. Wa kuma salatu maratib, haƙƙin nan na bako, Ibn Qayyim ya ce martaba uku ne, hawa uku ne. Haqqun wajibun, akwai haƙƙi da ya zama dole. Wa tamamun mustahabbun, sannan akwai haƙƙi da ake ganin mustahabi ne. Na ukun su shine sadaqatun min sadaqati, sadaka ce. Fa haqqul wajibu yawmun wa layla, ranar farko wajibi ne, shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin jerin hadisin nan. Wannan ita ce fahimtar Ibn Qayyim Jawziya bisa kafa hujja da hadisin Abu Shuraih al-Khuzai, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda ya sanya liyafa kwana uku, ranar farko dole, rana ta biyu mustahabi, rana ta uku sadaka. Wanda ita ce fahimtar Ibn Qayyim Jawziya, wanda ya zo cikin bayanin Ibn Qudama shi ma a littafin Al-Mughni, yana mujallal na 11 shafin 91. Allah ya sa albarka cikin abin da muka faɗa, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.